Wanda suke zuwa duk sun sani, ina fata an gane. Saboda haka in ba sun baka izini ba, ba ko ina ne zaka je kai wa'azi ba. Amma mu Najeriya muna da freedom of religion, freedom of movement. Kun gane ko? Muna da shi mu'amala kai komo kai komo da kuma incin addini. An yadda kowa ya yi addini, kamar yadda zan ƙirga addinai a can ayoyin gaba da za mu ji. Don haka mu a addinin musulunci, addinin musulunci ya nuna cewa kowanne ka martaba addininsa, amma in ka martaba ba zai zagi addininka ba. Allah ya muku albarka. To don haka shikenan sai Allah ya ce to yanzu zai yi magana da Qurayshawan Makka wanda suke ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suke masa hasada, wanda kuma suke masa tukku, wanda suke masa tsurku, wanda suke masa makirci. Kai, akwai ran da suka shirya masa wani makirci, Khalid bin Walid. Khalid bin Walid da aka tafi, da suka shirya ma Khalid bin Walid ambush. Lokacin Khalid bin Walid ya musulunta, da suka shirya masa, wallahi doki ya danne shi, an ɗauka Khalid bin Walid ya mutu. Sahabbai suna ta cewa Khalid bin Walid ya mutu. Sai manzon Allah, ka san wahayi, sai manzon Allah ya ce Khalid bin Walid yana da rai, amma da yawa sahabbai sun ɗauka ya rasu. Akwai ranar da suka shirya tricks, suka tona waɗansu ramummuka inda manzon Allah da mabiyansa in ya zo su fada. Akwai wani kisa ma suna kawo shi, ko ya inganta ko bai inganta ba, cikin waɗansu cikin wanda suke adawa da manzon Allah, wani ya tona rami mai zurfi. Da ya tona rami mai zurfi sai ya samu taburma irin na kaba irin nasu na can, sai ya shimfiɗa babban taburma. Sai ce aje a gaya ma manzon Allah bai da lafiya. Ya san in an gaya ma manzon Allah zai zo ya gaishe shi. Aka je aka ce manzon Allah bai da wani bai da lafiya fa, ka zo ka gaishe shi. Manzon Allah yana zuwa yana zuwa, mala'ika ya ce masa koma, sun shirya makirci a wajen, koma. Sai manzon Allah ya juya. Bodyguard da suke gidan wannan mutumin sai suka je suka ce masa ai ga Muhammadu ɗin, don mu za mu faɗa Muhammadu Rasulullah, amma su Muhammadu suke ce masa ga Muhammadu mun gan shi yana zuwa amma ya juya, bisa alaman akwai wani abu, ya gane wani abu. Shi wanda ya kwanta a gaban gado, yana kwance a gado, ga ramin a gaban shi, yana makyarkyata bai da lafiya. Da aka gaya masa sai ya tashi a firgice, sai ya taka tabarma, sai ya burma ciki. Babam! Shine Hausawa suka fassara suka ce in za ka tona ramin mugunta to na gajere. Kun san abin mamaki? Abin nan hikayen da suka kawo shi suka ce ba wanda ya fitar da shi sai manzon Allah
sallallahu alaihi wasallam.
Ko ya inganta ko bai inganta ba, sun dai kawo wannan tarihi. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka ce sai daga baya aka ce aje ramin, sai mutumin ramin ƙasa yake ta yi, ƙasa yake ta yi, ƙasa yake ta yi. In an sa igiya, igiyan sai rami ya ƙara ƙasa. Munafurci ba kyau, balle ma masu addini. Kuma wata bawan Allah, wata baiwar Allah ne, bata ci ba bata gani ba, bata san ma abu ba, ku shirya mata makirci ko ku shirya mata wani tuku ko ku shirya mata ƙarya, wannan ba kyau. Ko ta yi ma laifi ita tsakaninta da Allah. Ko mutum ya laifi, ban da wuta bani da aljanna, ba ku da wuta ba ku da aljanna. Duka mun haɗu ne muna taimakekeniya ma junanmu. Don mutum ya ɗauko kaya mai nauyi, don ka taimake shi ko baka taimake shi ba, kayansa ne. In ma zai kai da rarrafe, kayansa ne. In ma zai kai da wahala, kayansa ne. In zai kai da sauƙi, kayansa ne. Amma in ka zo ka taimake shi, addini yana so. Kun gane ko? Saboda haka gyara kayanka bai zama sauke mu raba ba. Aka ce aka aika, ya ce aje a gaya mu ba wanda zai fitar da shi a ramin nan sai Muhammadu Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Aka je aka gaya masa ga rami aka tona, an shirya maka mugunta, kai ne. Aka ce manzon Allah ya zo. Ya ce to in na fitar da kai zaka musulunta? Ya ce in an fitar da ni zan musulunta. An ce manzon Allah miracle a wurin da ya tura hannunsa haka, sai ramin ya daɗu kawai. Sai mutum ya kama hannun manzon Allah. Manzon Allah yana da ƙarfi, sai manzon Allah ya fito da shi. Ya ce ya labarin imani? Ya ce ba zan yi ba.